Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Usman Muhammad, kamar da kuka sani, daga nan tashar Malmana Official TV. A bidiyon mu na yau na kawo muku wata sabuwar hanya ce da za ku riƙa samun 500 MB data kyauta a kowace rana a layin MTN, wato inda za ka samu kyautar MB 500 na data na browsing a layin MTN a kowace rana. Amma kafin na nuna muku wannan hanyar, ina tunatarwa, idan baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Da fari ka fara duba description na wannan bidiyon, za ga na ajiye ma link ɗin application. Application ne wanda za mu yi amfani da shi wurin samun wa'annan data ɗin. Akwai application, akwai kuma file. Za ka samu link ɗin duka biyu a cikin description. Yanzu bari mu shiga cikin link ɗin mu nuna muku yadda za ku yi downloading na wa'annan abubuwa. Link ɗin ka yana description, mu kuma link ɗin mu yana cikin WhatsApp. Yanzu bari na shiga cikin WhatsApp ɗina. Yauwa, wannan shine link ɗin. Kana shiga za ka gansu guda biyu, da wannan da wannan. Kana dannawa akan link, yauwa, kaga wannan shine na application ɗin HA Tunnel. Kana dannawa zai kawo ka cikin Play Store, sai ka yi downloading nasa. Bayan ka yi downloading nasa, sai ka fita, ka ƙara komawa ka danna ɗayan link. Ok, kana zuwa sai ka danna ɗayan link ɗin. Za ga akwai link ɗin, akwai na WhatsApp, akwai na Telegram. Idan ta Telegram kake son ka yi downloading na wannan application ɗin ma, sai ka danna akan Telegram. Idan kuma ta WhatsApp kake son ka yi downloading na wannan application ɗin, nan ma kuma sai ka danna WhatsApp. Yanzu misali bari mu gwada shiga Telegram. Kana dannawa kamar haka zai kai ka cikin channel ɗinmu na Telegram. Yauwa, wannan shine application ɗin, sorry, shine file ɗin. Wannan shine file ɗin. Sai ka danna kan ɗigo-ɗigo guda uku akan rubutun. A can sama za ga inda aka rubuta "save to download", sai ka danna akai. Kana dannawa, yauwa, already yanzu ya yi downloading, ya ajiye maka wannan file ɗin a cikin download ɗinka a cikin file manager. Yanzu sai ka fita ka koma akan wannan application ɗin da ka yi downloading, sai ka danna open. Kana danna open, wannan shine fiskan farko da zai baka. Sai ka danna later, ka danna OK. Can sama za ga layi layi guda uku a gefen hannun hagu, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai kawo ma wannan fiskan. Za ka inda aka rubuta input, sai ka danna akan input ɗin. Kana danna input zai kawo ka cikin file manager. Kar ku manta mun yi downloading na wannan file ɗin ta cikin Telegram. To gashi nan ya zo cikin download, sai ka danna akan folder downloading. Wannan shine file ɗin, 500 MTN 500 MB, sai ka danna akan shi. Zai tambaye ka password a nan, sai ka sa 11 guda huɗu, 1 2 3 4, sai ka danna OK. Kana danna OK, shikenan wannan abun ya shiga. Sai ka danna start. Za ga ya fara irgawa a nan, ya fara ɗan irgawa haka. To zai kawo ma bidiyo. Wannan talla ne, bari in kulle. Har yanzu talla ne. Yauwa, already kun gani ma bai nuna bidiyon ba. Wani lokacin za ga zai nuna ma bidiyo, zai ce ma kalli bidiyo na second 28, sai ka kalla. Bayan ka gama kallo, shikenan za ku ga wannan application ɗin gashi nan yanzu ya yi connecting successful. Idan ya yi connecting kuma, can sama za ku ga alamun ɗan makulli haka, gashi can a sama alamun ɗan makulli kusa da cajin batir. Wannan da zaran ya yi connecting za ku gan shi ya fito. Yanzu haka shikenan wannan application ɗin ya yi connecting. Sai ka yi minimizing ka fita. Za ka iya shiga YouTube, za ka iya shiga ko ina domin ka mori wannan MB data ɗin. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Na gode, sai mu haɗu a wani sabon bidiyon.